Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya al'umma na wannan gida mai albarka na kundin sirrikan makaranta. To kamar yadda kuka sani, muka saba kawo muku sirrika masu amfani a gare ku, a gare mu gaba ɗaya. To yau ma ga wani sirri, wani sirri mujarrabi aja'iban mai ƙarfi sosai. Hifzi ne, kariya ne kuma martani ne. To wannan shi sirri yanda ake yi gashi nan dai kamar yadda kuka gan shi haka. Wancan na farko na saman nan ƙul huwallahu ce, yawwa. To a nan ne za ka sa, a nan ne za ka rubuta sunanka a farar takarda, za ka rubuta wancan na sama na ƙul huwallahu kenan. Shi kuma wannan na da ilafi sai ka rubuta sunan maƙiyan da suka sa ka a gaba, za ka rubuta sunansu, shi kuma a baƙar takarda za ka rubuta. In ka rubuta a baƙar takarda sai ka je ka samu bishiya, sai ka in ka samu sai ka ɗora tasu a sama. A taka za ka sa a sama, tasu kuma sai ka toni rami sai ka binne a ƙasa. To in Allah ya yarda, in dai suka yi addu'a kan Allah ya maka wani abu, to addu'a fa buƙatar su ba za ta biya ba, buƙatar su ba ta taɓa biya ba. Allah ya yarda buƙatar su ba ta biya ba. Allah ya yarda in dai kai wannan abu yanda ake yin sa, yanda gashi nan ne, naka a farar takarda, tasu a baƙar takarda, a hau sama, tasu a binne a ƙasa, taka kuma ka ɗaura ta a sama. To in Allah ya yarda za ka yi mamakin inda za su yi ta yi, za su yi ta yi, za su yi ta yi, amma fa a kiyaye da Allah. Kar ka yi wa mutum haka kawai ba tare da ya maka komai ba, don wannan sirri yana da matuƙar ƙarfi. Mun gode.